Bismillahirrahmanirrahim. Mijin mata biyu kashi na biyu. Hasina da ƙawayenta sun yi mamaki da ganin mahaifin Aisha shine ya kawo ta da kansa, ya kai ta har ɗakin da ya zaunar da ita bakin gadonta ya ƙara mata nasiha. Da ya gama har zai tafi ya juyo ya kalle ta, kiran sunanta yi. Ta amsa, ya nuna mata gadon da take zaune da yatsa, "Ki gyara gadonki, ki gyara shimfiɗar mijinki, ya fi komai muhimmanci a zamantakewar aure." Yana gama faɗa ya tafi, amma ya bar ta a cikin duhu don bata san me yake nufi ba. Kuka ta shiga yi babu mai rarrashinta. Ƙawayen Hasina sun yi ta jiran ango da abokansa amma shiru suke ji har wurin ƙarfe 10 na dare. Ɗaya daga cikin ƙawayenta ta ce, "Anya angon nan bai zo ba kuwa ya wuce ɗakin kishiyarki?" Hasina ta ɗago ta kalle ta, "To ai wurina zai fara zuwa tunda ni ce aka fara kawowa." Haka ne suka ƙara haƙuri suna jira. Can daga cikin ƙawayenta ta ce, "To kira sa a waya mana." Rarraba idanu Hasina ta shiga yi don ba ta da nambansa, sai ta wayance ta ce, "Ni fa kin san ni da aji, ba zan kira shi ba. Ya ga ko na damu da wani abu ne." Tafawa suka yi suka shewa suna dariya. Ɗaya daga cikin ƙawayen Hasina ta fara habaici. "Gaba salamun baya salamun, Hasina kenan, ga ki fara, ga ki doguwa, ga diri, ga asali, ga boko, duk wata mace da mijinki zai aura a bayan ki take." Sai guda kake ji kawai tana tashi. Aisha tana daga ɗakinta ta ji duk abin da suke cewa, maganarsu bai dame ta ba. Tashi ta ga ƙofar bayi buɗewa ta yi ta shiga, alwala ta yi ta dawo ta shiga jera nafilfili tana kai wa Allah kukanta. Ƙawayen Hasina sun ga 11 yayi ba alamun ango da abokansa. Sallama suka mata za su wuce akan gobe za su dawo, haka tana gani suka wuce suka bar ta ita kaɗai. Mamaki ta shiga yi sosai ganin Don bai zo ba, sai zuciyarta ta fara raya mata ko dai yana ɗakin Aisha ne. Bata tsaya ta yi wani dogon shawara ba, ta miƙe ta fita direct ɗakin Aisha ta nufa babu sallama. Ta samu Aisha kan sallaya tana wuridi. Hasina ta taɓa baki, "Au, ashe malama ce." Ta fita ta bar ɗakin Aisha ta ci gaba da wuridinta. Hasina ta koma ɗaki ta zauna tana tunanin me Don yake nufi da ita. A wannan daren Don da Wizzy Club suka tafi suka sha casinsu, sannan suka kwaso 'yan mata suka dawo hotel aka ci gaba da sharholiya. Don ya ma manta da shi ango ne a wannan rana. Washe gari da sassafe Don ya duba wayarsa ya ga miss call na Abba da yawa, hankalinsa ya tashi sosai. Kada dai a ce Dad ya san ban kwana a gida ba. Wanka ya shiga yi sannan ya fito ya sallami 'yan mata ya ƙara gaba. Hasina ta ci kwalliya cikin atamfa, riga da skirt, ta yi kyau sosai. Ta zauna a falo ta ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya tana latsa-latsan wayarta, bata kula da shigowar Don ba, sai dai kawai ganin shi ta yi a tsakiyar falo. Kallon ta yake yi sama da ƙasa, ta miƙe cikin murna ta je ta yi hugging ɗinsa, ya ji wani yar ta sake jikinsa tana fuskantar sa a shagwaɓe. Ta shagwaɓe fuska gami da turo baki, "Jiya ka bar ni na kwana ni kaɗai, sai tsoro nake ji." Salonta ya burge shi sosai amma bai nuna mata ba. Tsayawa yayi kawai yana kallon ta. Ƙara narkewa ta yi. "Baby, ka yi magana mana, jiya fa da ƙyar na kwanta na yi bacci." Shafa kumatunta ya yi ƙaramin murmushin gefe gefe ɗaya don tsananin sha'awanta ne ya kama shi, jin daɗi ta yi don haka yana nuna mata ta yi galaba a kansa kenan. Hannayenta ta sa a tsakanin wuyansa ta kai bakinta saitin bakinsa, ta sa harshe tana lasar leɓensa. Tana kallon sa yana kallon ta, kashe masa ido ta yi. Bai san lokacin da ya cakume ta ba ya ƙanƙame ta, saitin kunnen ta ya kai bakinsa, "Mu je ciki zan ci." Da ƙyar ya faɗa. Hankalinsu ne ya koma kan sallamar da aka yi, Anti Rashida da Anti Zainab da sauran 'yan uwa ne suka shigo. Ƙaramin tsaki Don ya yi, Anti Rashida ta ƙaraso tana dariya tana masa tsiya. "Ga fa angon mata biyu, Allah ya taya ka riƙo." Zuba masa jajayen idanunsa ya ce, "Sis, ya dai? Lafiya lau." Anti Zainab ta ce, "Ina wuni yaya?" "Lafiya lau. Sannan antinmu." Suka gaida. Hasina ta amsa da mamakin ta ga sun tambayi ɗakin Aisha, hakan ya tabbatar mata da Aisha ‘yar uwarsa ce, akwai aiki ja, ta faɗa a cikin zuciyarta. Ganin mutane na ta shigowa ya sa Don ya fita ya bar gidan. Ya fita ya bar gidan gaba ɗaya. Aisha murna ta yi sosai da ta ga su Anti Rashida. Tashi ta yi ta rungume su Anti Zainab ta tambaye ta ta yi breakfast, ta ce mata a'a. Dan suka shiga kicin suka haɗa mata breakfast suka kawo mata ta ci ta ƙoshi. ‘Yan uwan Hasina da ƙawayenta su ma duk sun zo. Hasina ta fara bawa ƙawayenta soyayyen Ta fara bawa ƙawayenta soyayyen da mijinta ya fara nuna mata. Wow, abin yayi so sweet. Don da Wizzy zaune a ɗakin hotel suna shan shisha suna hira. Don ya ce, "Har na ƙosa dare yayi ta tafi wallahi. Hasina za ta yi daɗi sosai, kuma salon soyayyarta ya burge ni." Wizzy ya ce, "Ai kawai ina faɗa maka ka saki jikinka ka huta da matayenka, ka ji daɗinka kawai, amma kar ka taɓa yarda su yi ciki. Haba, ta ya zan bar su su samu ciki? Ai ko sun samu sai na zubar da shi." To ka dinga release outside mana. Allah ya kiyaye, me dai kenan, ai daɗi ya ragu. To ka dinga using condom. Don Allah ka daina wannan zancen, ta ya zan yi na ci ta ya zan yi na ci ta ya zan yi na ci roba? To ta ya za ka yi ka hana su ɗaukar ciki kenan? Kawai magunguna zan siya na dinga ba su suna sha. Shi kenan ma ka kawo shawara. Amma ni ina tunanin ta ina zan fara soyayya da Aisha, ta yi min ƙarama, ni na saba da manyan mata. Wizi ya ƙaramar dariya ya ce, "Ai kuwa ka dai ƙoƙari ka ɗanɗana ni'imarta, ƙila ta baka mamaki." To shikenan, zan gwada na gani. Suka ci gaba da hirarsu suna shan shisha. Aisha ta sake sosai ganin 'yan uwanta ƙawaye da kewaye da ita. Haka suka kasance da ita har dare da za su tafi ta rako su harabar gida, tana kallon su suka shiga mota za su tafi. Daidai lokacin motar Don na shigowa. Suka tsaya suka gaisa da Don, ita kuwa tana ganin shi ya sauka daga mota ta dukar da kai ta juya za ta gudu, ya dakatar da ita. Ke! Ta tsaya cak amma bata waigo ba. Ƙarasowa ya wurin ta, ya zo gaban ta ya tsaya, ƙirjinta na dukan uku uku. Baki iya gaisuwa ba ne? Don ya faɗa. Da sauri maganar ta na harhaɗewa ta ce, "Ina wuni?" Bai amsa bai kalle ta sama da ƙasa. "Tsoro na kike ji?" Ta girgiza kai alamun a'a. Wucewar sa yayi, sai da ta ɗan jira kaɗan kafin ta biyo bayansa. Da shigar ta falo ta mutuwar tsaye tana kallon hot kiss ɗin da Don da Hasina suke yi. Hasina ganin Aisha ta yi sai ta ƙara kankame Don. Don ya rikice gaba ɗaya, ɗaukar ta yi kamar jinjira ya wuce da ita ɗaki. A sanye Aisha ta yi hanyar ɗakin ta, zama ta yi bakin gado. Ta yi tagumi tana tunanin wannan shine aure, ita ma dole haka za ta yi kenan. Kuka ta fara yi tana nadamar yin aure a rayuwarta. Hasina da Don faɗawa suka yi kan gado suna wasanninsu. Muryar Don na rawa ya ce, "Baby, sucking." Tuni ta kai kanta ƙasan shi tana sucking ɗinsa, wani irin nishi yake yi kamar ransa zai fita. Jawo ta ya kwantar da ita ya kai bakinsa saitin kunnenta. "Do you want to crazy sex?" Ƙanƙame shi ta, "Yeah, my love." Na ya fara nema wa kansa sauƙi. "Baby, kina da daɗi, kai ma haka mijina kana da shi." Haka daren ya kasance musu cikin farin ciki, suna shayar da junansu zumar ƙauna. Aisha da sassafe ta tashi ta yi wanka, ta yi kwalliyar ta cikin wani leshi riga da skirt. Powder da pink lips kawai ta shafa. Aisha ba za a ce mata fara ba kuma ba za a ce mata baƙa ba. Tana da kyanta daidai gwargwado, sannan tana da manyan bumbum wanda ke haɗe da hips. Ƙirjinta kuwa ba wasu masu girma ba ne, sannan ba ta da ƙiba, amma tana da tsawo ba laifi. Saɓanin Hasina, fara ce sosai, ita ma tana da tsawo sannan tana da dirinta iya gwargwado. Ta ɓangaren Hasina kuwa tana jikin Don ɗinta a kan gado suna ta jin ɗumin junansu. Wurin ƙarfe 10 Don ya janye jikinsa ya shiga bayi. Tashi ta yi ta bi bayansa. Jiya an rungumo shi ta baya, Hasina sai lasar bayansa take yi da harshenta tana shafa ƙirjinsa. Jawo ta yi ya zo ta zo ta gabansa sai ya shiga mata kiss mai zafi, tana mayar masa da martani ita ma. "Baby, kina da zaƙi sosai fa." Ta yi farar da idanuwanta ita ala dole ta ji daɗin yabonta da yi. Kai ma haka, ɗanɗanonka ya yi mini sosai. Faɗawa suka yi ƙwaryar wanka suka ci gaba da romance ɗinsu a ciki. Aisha da ƙyar ta tashi ta fito kicin ta shiga, babu abin da babu a kicin ɗin, sai ta yi tunanin ta haɗa musu breakfast, couscous da miyan kayan ciki dai. Sai ta yi farfesun kifin tarwaɗa, sai ta zuba ruwa a flask. Bayan ta kammala ta kai dining ta jera, sannan ta gyara falon. Ta sa air freshener mai sanyi da daɗaɗa zuciya. Aisha bayan ta gama ayyukanta ta koma ɗakinta ta zauna bakin gado. Hasina ta yi kwalliya cikin wani gezna doguwar riga ta slim ta kalli Don. Ta juya ta kalli Don, "Ina kayan da zaka saka?" "Suna can ɗakin." Hankalinta ne ya tashi amma sai ta ɓoye. "Bari na je na ɗauko maka." Ya dakatar da ita. "Zan je da kaina. Ni na san kayan da zan saka yau."
Za ta yi magana bai saurare ta ba ya fita. Aisha zaune bakin gado, Don ya shigo babu sallama, tsayawa yayi yana kallon ta daga sama zuwa ƙasa. Da sauri ta miƙe tana neman hijabinta, tana duba hijabinta yana kallon bayanta. Yana ji a ransa kamar ya je ya kama bayan ya rungume. Lasar ƙasan leɓensa ya yi ganin hijabinta ta yi. Tana ƙoƙarin sakawa ya je da sauri ya riƙe ya ƙwace hijabin. Ke ina wasa da ke ne? Kullum sai na ce ki gaishe ni? Ta yi daidai da ido kamar za ta yi kuka. Ka gafarce ni. Ya ci gaba da kallonta. Wani sha'awarta ne ya taso masa ya dinga motsa masa tun daga ƙasan ƙafarsa. Ke tsoro na kike ji ne wai? Ya kike haka ne? Ko ni ba mijinki ba ne? Shiru ta yi bata ba shi amsa ba. Tun da ya shigo ɗakin Hasina ta zo bakin ƙofar tana musu laɓe. Don rungumo ta yi jikinsa yana shaƙar ƙamshinta yana samun natsuwa. Kuka Aisha ta shiga yi, sake ta yi da sauri ya tsaya yana kallon ta. Ke kukan me kike haka wai? Saboda na taɓa ki? To don gidanku me yasa aka aura min ke in ba don na dinga taɓa ki ba? Ina abin da na ga dama da ke, ai da ba kya so sai ki zauna gidanku. Wallahi idan na ƙara taɓa ki kina min wannan kukan munafurcin sai na daka ki. Ƙaramin tsaki ya ja ya je ya buɗe durowansa ya ɗauki kayan da zai saka. Hasina na jin alamar zai fito sai ta bar wurin da sauri ta je ta zauna a kujerar falo. Don ya kai bakin ƙofar da zai fita, Aisha ta ce murya na rawa, "Akwai breakfast a dining." Bai ce mata komai ba ya fita. Zuba gwiwoyinta biyu ta yi a ƙasa ta shiga sabon kuka tana tunani a zuciyarta haka rayuwar aure yake. Haka dai ta ci gaba da kuka. Hasina tana ganin sa ya fito ta je ta rungume shi suka wuce ɗakinta. Ita ta saka masa kaya ta fesa masa turare. "Mijina, kana so na?" Murmushi ya ɗan shafa kumatunta. "Ina son ki mana, kina min abin da nake so. Baby, ina son sex sosai." Ta murmushi. "Zan dinga baka yadda kake so." Da kuwa na yi farin ciki da hakan sosai. Yanzu dai me zan haɗa mana na breakfast? Akwai breakfast a dining. Wa ya haɗa breakfast ɗin? Amaryarki. Ya tsire fuska ta yi, wani baƙin ciki ya tsaya mata a wuya. Mu je mu ci ko? Bata ce masa komai ba suka fita dining suka wuce. Hasina ta shiga buɗe kulolin, wani ƙamshi mai daɗi ya ziyarci hancinsu. Hasina ta taɓa baki, daga gani ma ba zai yi daɗi ba. Don ya ce, "Ya kike sa mini? Ya kamata ki san bana wasa da yunwa." Ƙirjin Hasina ya wani bugawa ta shiga yin magana a zuciyarta, na shiga uku, ni da ban iya girki ba ya kenan. Ta wayance ta ci gaba da serving nashi. Ta sa masa kuskus da miyan kayan ciki a gefe kuma ta haɗa masa shayi ta zuba masa farfesun kifin. Sai ta zuba mata. Ita kuma ta zuba nata. Kallonsa ta tsaya yi yadda yake kwasan girki yana santi, eh lallai baka wasa da girki, dole na koyi girki. Bayan sun gama yin breakfast suka koma ɗaki. To a nan fa Don ya ɗauko wata ƙwaya ‘yar ƙarama da gorar ruwa ya miƙa wa Hasina. "Na me? Baby, kin san dai ba zan baki wani mugun abu ba ko? Wannan ƙwayar da kike gani na ƙara ni'ima da zaƙin sex ne." Murmushi ta yi ta amsa ta sha, sai ya yi wani ajiyar zuciya alamun hankalinsa ya kwanta, sannan ya ce mata bari ya je ya dawo. Ta raka shi har harabar gida sannan ta dawo falo ta tsaya tana tunani. Dole na koyi girki, ba zan taɓa yarda shegiyar yarinyar can ta yi min ƙafa ba, ba ma haka ba, dole ta bar gidan nan, mijina nawa ne iya ni kaɗai kawai. Ɗakin Aisha ta shiga ta same ta zaune a ƙasa tana jingine da bango. Aisha ta kalle ta, "Ina kwana?" Hasina ta galla mata harara, "Da ban kwana ba za ki ganni?" Sai kuma ta ja tsaki. Durowar Don ta buɗe ta shiga ciro kayansa gaba ɗaya, bayan ta gama ta fita da su. Ita Aisha ina ruwanta? Ido ta bi ta da shi kawai. Don da Wizzy zaune a ɗakin hotel, Wizzy sai kirari yake masa, angon mata biyu. "Ka sha amarci sai ƙyalli kake yi." Don ya ce, "Wallahi na more amarci, na ji daɗi sosai. Ji ne kamar zan mutu tsabar daɗi." Wizzy ya ce, "Hasina kenan ko?" "Eh ita Aisha dai yau ɗakin da zan kwana don kwaɗayinta nake ji sosai." Wizzy ya kai wa Don hannu suka tafa, "Wallahi tana burge ni na sani. Sannan akwai wani abin da ya burge ni da Aisha." "Me kenan?" "Ta iya girki sosai. Breakfast ɗin da ta haɗa yau na ji daɗinsa. Sannan da alamu tana da tsafta, ta gyara ko'ina, gida sai ƙamshi yake yi, kuma ka fi kowa sanin ina bala'in son mace mai ɗuwawuka. Aisha na da su. Ban da wani buri da ya wuce na ji na shige ta." Wizi ya ‘yar dariya, "To kai da matarka hankalinka kwance, duk lokacin da ka ga dama za ka shige ta kuma za ka yi yadda kake so da ita."
Amma fa ka ɗauki mataki gudun kar su ɗauki ciki. Haba, ai tun a jiya na biya wajen Dr. Najib ya bani ƙwayar da ke dakatar da mahaifa daga ɗaukar ciki har na tsawon shekara ɗaya. Na ba ma Hasina ma ta sha, yanzu zan yi ta ci ne kawai hankali na a kwance. Suka ƙara tafawa suka ci gaba da hirarsu. Hasina zaune kan kujerar falo tana riƙe da wayarta tana searching ɗin gidan girke-girke, wani bidiyo na girki ta gani. Ta shiga ta fara kallo, fried rice da kaza suke girkawa. Tashi ta yi ta ce, "Yau zan wa mijina abincin da bai taɓa cin irinsa ba." Lallai kam. Ba sauraron mu, bari mu dakata a nan sai Allah ya kai mu lokaci na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Kada ku manta da subscribing Jaruma Hausa Novels TV da danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.